Wadda mace za ta yi domin janyo hankalin wani ya zo ya yi zina da ita. Zan ba ku wani labarin da Ibn Qayyim rahimahullah ya kawo cikin littafinsa. Wani yaro ne barran biwalidaihi, yana wa iyayensa tsananin biyayya. Ƙarshe mai addini, ita wannan matar sai ta nemi yaro nan, ta aika masa cewa da Allah ka zo mu yi zina. Sai ya ce a'a, ina tsoron Allah. Sai da ta ga cewa yaron nan bai yadda da magananta ba, ta nace, ta ce to kai idan ba za ka zo ba, ni zan zo wajenka. Ya ce a'a. Sai ya bayo wani abokinsa labarin ga abin da yake tafe, ga abin da yake tafe, ga hali da yake ciki. Sai abokin nasa shi ma mai addini ne, sai ya ce ka aika mata wani daga cikin danginka ya je ya yi mata wa'azi ta ji tsoron Allah. Kaga matasa masu addini kenan. Shi ma matashin da aka neme shi da zina mutadayyin mai addini ne, shi ma abokin nashi mutadayyin mai addini ne. Shi yasa ake cewa ka yi abota da mai addini. Ba samartaka shine bala'i ba, a'a, addini, rashin addini da kuma rashin aboki mai kyau shine bala'i, da kuma rashin karatun Qur'ani, rashin azkar shine bala'i. Ana nan bai aika ya je an yi mata nasihan ba, saboda yana tsoron kada ya aika wani, wannan shi ma mutumin nan abin ya yi affected ɗinsa. Shine ita matan nan da ta ga abin ba zai yi ba, sai ta je ta samu wata mai yin sihiri, ta ce ina son wane ya yi zina da ni amma ya ƙi, don Allah ki sihirce shi. Sai ta sihirce wannan matashin. Kun san sihiri, duk addininka wani lokacin sihiri zai shafe ka, saboda ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini, amma shi ma sai da aka yi sihiri aka sa cikin rijiya, ya yi amfani da wannan ruwan, sihiri ya same shi. Aisha sai da aka yi mata sihiri ta yi rashin lafiya. Yaron nan yana sa yayi sallah, yana ibada, kawai sai ya ji wani iri a jikinsa. Sai ya tuna ya ce to wannan matar ba mamaki ta sihirce ni. Kun ga me ya kawo masa wannan addinin? Sai ya zo ya samu mahaifinsa ya ce ya kai mahaifina, ga hali da nake ciki, ka ganni na birkice. Eh, to sai ya bashi ya buya mahaifinsa labarin abin da yake tafe. Sai ya ce wa mahaifin, ya kai mahaifina, ina tsoron kada in je in fada sharrinta na yin zina, a sa min mari, a ɗaure hannayena da sarƙa. Yaron nan gaba ɗaya hankalinsa ya tashi ne, wani abu yana jansa zuwa wurin matan nan, wannan 'yar tasha. Kun ga tsoron Allah, ya ce wa mahaifin a sa min mari, a sa sarƙa a hannayena, gwamma na rayu cikin wannan halin akan in je in yi zina. Allahu akbar. Allah ya tsare mana addininmu, Allah ya nesantar da mu da barin faɗa alfasha. Mahaifinsa ya sa aka ɗaure hannayensa da aka sa mai mari, saboda tsananin wancan sihirin. Yaron nan yana ɗaure a gida, yadda ka san karzana haka yake faɗa, yana son ya kunce ya tsinke ya je ya yi zina da wannan. Wallahi ƙarshe abin ya zame masa ajali, yaron nan ya mutu, jini yana gudana a jikinsa. La ilaha illallah. Ya mutu shahidi. Haka ake yin sihiri. Wannan shine sihirin tahayyuji. Ana yin sihiri don ka zo ka yi lalata. Allah ya tsare mu. Akwai sihirul khumul. Sihirul khumul kuma ana yin sa ne domin mutumin nan ya birkice gaba ɗaya, ya haukace, ya shiga daji. Akwai sihirul hawati. Nau'ukan sihiri suna da yawa. To tunda mun ji ga irin mutanen da suke yin sihiri, ana sihiri don neman mulki, don neman dukiya, ana yin sihiri domin mallakan miji, ana yin sihiri domin shiga tsakanin miji da 'ya'yansa wanda ba ita ta haifa ba. A sani duk matar da ta yi irin wannan sihiri ko duk mutumin da ya yi sihiri aka cutar da wani, wallahi bila shak ya kafircewa Allah. Duk addini, duk salloli da yake, wallahi ba za su amfane shi ba. Duk azumi da kake ba za su amfane ka ba. Gwamma ma ka daina yin sallah da sauran ibadu saboda ka kafircewa Allah. To tun da mun ji irin alamomin sihiri da nau'ukansu, ina mafita? Me za ka yi idan Allah ya jarrabe ka da yin sihiri ko ya jarrabe ki da yin sihiri? Ga kaɗan daga cikin abin da mutum zai yi. Idan mutum ba zai iya yin wannan abin da kansa ba, ya nemi malaman sunna domin su yi masa maganin sihiri. So ake kai musulmi kullum idan ka wayi gari ka ringa yin buɗe baki da dabino ajiwa guda 7.
Idan baka samu dabino ajuwa ba, ka samu kowane irin dabino na Madina. Idan baka samu ba, ko dabinon ƙasar ku, insha Allah, Allah zai sanya albarka. Wannan abu ne wanda yake mujarrab. Ka ringa buɗe baki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya buɗe baki da ajuwa bakwai a wannan yinin, idan poison aka sa masa, dafi, summu ko kuma sihiri aka yi masa, ba za su cutar da shi ba. Sannan idan ka ga cewa alama an yi ma sihiri, ka nemi ganyen magarya guda bakwai, ba na kurna ba, magarya. Akwai ayoyi da ake karantawa, ka tambayi malamai za su faɗa ma idan za ka iya. Za ka samu duwatsu guda biyu, ka daka, ka ɗaura ganyen magarya nan guda bakwai, ka ɗau ƙaramin dutsen nan ka ringa daka wannan magaryan a kai. In son samu ne tsakanin duwatsun za a daka, ya fi yin tasiri akan a dafa shi da wani, a daka shi da wani abu. Idan ba a samu duwatsun ba, sai amfani da ko irin ƙananan turmin nan, ina fata an gane, sai a daka guda bakwai. Wannan ruwan ne za a karanta mai wayannan addu'o'in. Addu'o'in ba za su ɗauke kama minti 5 ba. Ka tambayi malaman sunna, za su faɗa ma surorin da suke da akwai: Suratul Fatiha, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi, da wawaye na ila Musa zuwa ƙarshe, da qala Fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, da qalu ya Musa imma an tulkiya. Wayannan ayoyin ne kawai. In ka tofa, sai ka ɗibi ruwan nan so uku ka sha. Idan ka sha sauran, za ka yi wanka da shi. Idan ka yi wanka da shi, idan dai da sihiri, za ka ji alama ko jikinka ya mutu, ko ya hana ka bacci, ko ka ji kaikayi, ko ka ji hankalinka ya tashi, ko zuciyarka tana tsinkewa, to alamar sihirin nan zai warware kenan. Ka ringa yin repeating, ka ringa repeating. Idan kai baka san ayoyin ba, ba za ka iya karanta ba, to ka nemi malaman sunna su taimaka maka, ko kuma ka samu kwai wanda duk malaman sunna sun kawo shi, irin su Bin Baz, irin su Sheikh Salih Usaimin, Sha'rawi da sauran malamai, irin su abin nan Sheikh Jibrin na Saudiya, duk sun kawo wannan. Danyen kwai yana amfani, da fafan kwai yana amfani. Duk a samu malaman sunna dan warware sihiri. Sannan ka yawaita karanta Ayatul Kursi da Falaki da Nasi da Kul Huwallahu a kullum. Duk ruwan da zaka sha, ka tofa, ka ringa sha. Insha Allah zaka samu waraka daga wannan sihiri. Sannan ka samu man zaitun a tofa maka, ko kai ka tofa ayoyin da ka sani, ka ringa shafa sau biyu, sau uku, ka ringa sa ka zuba abinci ka ci abincin, ko ka ringa shan cokali idan zaka iya. Kullum ka jarraba wannan, insha Allah Allah zai sama ma sauƙi. Yara ma a ringa ba su wannan, zai taimaka musu. Wannan kaɗan kenan daga cikin bayani akan sihiri, nau'ukansu, da illar yin sihiri, da kafircin wanda yake yin sihiri, da kuma irin magungunan da za a samu. Sannan abu na biyu da muka yi alkawari za mu yi bayani a kai shine al'ainu, ido, kambun baka, ido da baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadra la sabaqatu al-ayn. Ido ɗin nan da baki gaskiya ne. Da akwai wani abu wanda zai riga kaddara, da ido ya riga shi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamal al-qidra. Ido ɗin nan da baki zai sami mutum har ya kada shi, ƙarshe ya kwantar da mutum cikin kabari, ko kuma ya kada raƙumi, raƙumin nan ya kasa, ya sa a yanka raƙumin nan, a sa shi cikin tukunya, a ci nama, a dafa nama sa a ci. Ido yana da hatsari. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aktsaru man yamutu min ummati ba'da qada'i Allahi wa qadarihi bil aini. Yawanci cikin al'ummata mutuwar da mutane suke yi bayan kaddara, to ido ne da baki. Shi yasa yau idan mutane 10 suka mutu, wannan cutar ciwon kidney ya kashe shi, wannan cutar liver, wannan cutar cardiac problem na zuciya, wannan ciwon ciki, wannan ciwon kai, wannan cututtuka kala-kala, mutane 10 idan suka mutu, cikin 10n nan takwas ko bakwai sanadiyar wannan cuka musu da wannan cutar ido ne da baki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda ido da baki yana da hatsari, shi yasa idan kaga abu, abin nan ya burge ka, ka ce masha Allah, barakallah. Ɗaya daga cikin sahabbai yana wanka, abokinsa sahabi ya gan shi, ya ce ban taɓa ganin jiki mai kyau irin wannan ba. Kawai ashe shi bai sani ba da baki. Kawai wannan sahabin sai ya faɗi kusan mutuwa. Aka baiwa manzon Allah labarin ga abin da ya faru. Ya ce a kira shi ɗaya sahabin. Aka kira shi, ya ce me yasa za ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? Lokacin da kaga yanayin jikinsa ba za ka sanya albarka ba, ba za ka ce masha Allah, barakallah ba? Yasa aka ya wanke gabansa, hannaye da maɗaurin wando da sauran gabansa, aka zuba wannan sahabin aka.